20 ga watan Agusta na shekarar miladiya ta 2025 da ta yi daidai da ranar 26 ga watan Safar. A hali yanzu muna cikin daren Alhamis, 27 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1447. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da wannan labari na rishi da muka yi, inda tsohon babban darikita na ofishin gidan rediyo da talabijin na ƙasar Nijar, cewa da Malam Adamu Muhammad, Allah ya masa cikawa a ranar jiya a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Adamu Muhammad ya riƙi mukamai da dama a lokacin rayuwarsa. A ranar yau ɗin nan da safe ne aka yi zana'izarsa, aka kuma riƙa shi gidan shi na gaskiya. Abokan aikinsa waɗanda ya rayu tare da su da waɗanda ya karatu tare da su da kuma 'yan uwa da aminan arziki da sauran dangi, a yau ɗin nan gabaki ɗaya wato sun tattaru a gidan mamacin domin gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga iyalan. Wasu daga cikinsu sun tofa albarkacin bakinsu a kan irin yadda suka yi zaman kirki da wato marigayi Adamu Muhammad. Sun ce jagora ne kuma ma'aikaci ne jajirtacce wanda ya nuna dattako, ɗiyauci da kuma tausayi da ma jagoranci cikin adalci a lokacin da wato ya rayu a duk makaman da ya kama a cikin sahu na ma'aikatu daban-daban na ofishin gidan rediyo da talabijin, kama daga nan gidan talabijin zuwa gidan rediyo da ma cikin jihohi inda ya kama mukamai daban-daban. Marigayi Adamu Muhammad ya kasance mutum ne mai sauraren jama'a kuma mai jin kukan na ƙasa da shi. Haka zalika yana sa ido sosai wajen kyawun aiki da kuma jagoranci bisa ƙa'ida. Haka abokan aikin shi suka yi yabon shi. Sai mu yi fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe shi da gafara, Allah ya gama rai da gafara, Allah ya sa kwanciya hutawa ga baki ɗaya ga dukkanin ɗaukacin musulmi da suka riga mu, mu kuma da muka saura Allah Maɗaukakin Sarki ya kyautata makomanmu. A ci gaba da labaran namu, mu sanar da ku cewa babban magajin garin birnin Yamai, Kanal Bubakar Garanke, ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a safiyar yau ɗin nan a wurare daban-daban don ganin ire-iren ayyukan da ake yi na gyaran gari. A aji na farko, babban magajin garin ya kasance a yankin unguwar Abiyaso, inda ya ziyarci hanyar nan ta Rutu Canga, wato wata take kama daga nan bakin kwalta ta gangara zuwa Gawado har ta hito zuwa rond-point na airport. A wannan wuri ana gudanar da aiki ne na gyaran hanya kamar yadda kuke gani. A cikin lokaci kankani aka ɗauki waɗannan matakai kuma aka soma wannan gyaran hanya. Al'ummar da ke wannan yanki sun yi farin ciki matuƙa ganin irin yadda magabata suka kula da su kuma suke ƙoƙarin kyautata halin rayuwarsu ta hanyar kyautata musu wato wannan hanya da suke buƙata. Bayan haka, Kanal Garanke ya kasance a kasuwar sai da dabbobi ta nan aeroport, inda ya je domin sanar da waɗanda suke ɗarme dabbobinsu a kan wannan hanya da su yi ƙoƙari su tattara nasu ya nasu da su da sauran 'yan kasuwa, saboda su ba da dama ga motoci su riƙa kai kawo cikin sauƙi kuma a samu a gudanar da aikin gyaran ita wannan hanyar a cikin tsanaki. Bayan haka ne ya kuma ziyarci hanyar nan ta wato kusan hilin jirgi, inda ake gudanar da aiki na gyaran ƙarhon da suke kan wannan hanyar, waɗanda wasu sun kakkarye, waɗansu kuma sun lankwashe, ana tada su domin wato gyara ita wannan hanyar. A ƙarshe ya kasance a wuraren da ake gudanar da ayyuka na wato ruhin ramu na hanyoyi kwalta waɗanda suke nan cikin babban birnin Yamai, wanda ake dafa ita wannan kwaltar a nan Mairie Garage a kuma kwashe ta ashe a gudanar da wannan aiki wanda zai kawo sauƙi sosai ga dukkanin motoci waɗanda suke sufuri da kai kawo a nan cikin babban birnin Yamai. Akan haka ne ya kammala ita wannan ziyara ta yau. Daga nasu ɓangare, hukumar nan da aka girka domin sa ido akan ingancin kayayyakin masarufin da al'umma ke amfani da su, hukumar ANMC, a safiyar yau ɗin nan su ma sun shirya wata tawaga wacce ta gudanar da zagaye a cikin shaguna da kuma kasuwanni na nan babban birnin Yamai domin duba wannan lalatattar tumatir nan da ake amfani da ita mai suna Tasty Tom, wacce aka gano cewa tana kumshe da waɗansu sinadarai da ke illata lahiyar ɗan adam. Hukumomin ƙasar nan sun daƙile sayar da wato ita wannan tumatir ta hanyar wani ƙudurin doka da aka ɗauka wanda ya wallafa haka. Dangance da haka ne ita tawagar ta gudanar da waɗannan ziyarce-ziyarce tare da jan hankalin 'yan kasuwa kar su ƙara shigo da ita wannan tumatir saboda kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa. Ga dai ƙarin bayanin da Malam Mamman Alasan Bubakar, ɗaya daga cikin jami'o'in wato ita wannan hukuma ta ANMC, ya yi mana.
Mun bincike bisa kan wuri guda uku wanda muke tsammanin su masu fabrication ɗin Testitom ɗin nan wanda suke ƙasar Ghana, paske daga ƙasar Ghana ake fabrication shi wannan Testitom ɗin. Idan suka kawo shi, suna ba da shi wajen mutane guda uku. Akwai Adelco, akwai G Matadi, akwai shi kuma na uku GDP. Don wuraren nan guda uku muka je cikin shagunansu muka bincika don mu tabbata da cewa wannan tumatir akwai ta ko babu ita. Bayan wannan sai muka je cikin kuma magasin su, wato duka inda suke adana abinci, don mu tabbatar da cewa wannan produit ɗin in akwai shi, mu yi ƙoƙari mu jaye shi daga cikin kasuwa saboda kai mutane su ci. Saboda aikin namu menene? Shine kiyaye lahiyar 'yan adam, kiyaye lahiyar kenan 'yan ƙasa. To cikin wannan cadre ɗin ne muka je muka yi wannan bincike, kuma sai Allah ya sa dai cikin binciken nan ba mu samu wannan tumatin ko ɗaya a cikin wannan wurare guda uku. Kenan yanzu abin da ya rage shine zuwa 'yan kwanaki masu zawa za mu fara bincike wajen su kuma wanda ake ce ma semi grossist. Mu je su ma wuraren su mu yi bincike, mu tabbatar da cewa in akwai wannan tumatir na, a yi ƙoƙari a hudda ta daga bisa kasuwa. Bayan wannan kuma za mu je wajen ƙananan 'yan kasuwa wanda su ne détaillants kenan. Za mu yi binciken nan can ma mu tabbatar da cewa wannan tumatir na an yi ƙoƙari an janye ta daga bisa kasuwa. Kiran da muke ma 'yan ƙasa shine su yi ƙoƙari a kula da cewa duk lokacin da aka ganin wannan tumatir nan, a yi ƙoƙari a taɓo mutanen Ministère du Commerce da Industrie ko kuma mutanen ANMC, a shaida musu cewa mun ga tumatir nan a wuri kaza, saboda su zo su kula, su tabbatar da irin tsarin da ya kamata a yi saboda a janye shi daga bisa kasuwa.
Yanzu kuma sai mu zo zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa, inda 'yan ƙasa ke ci gaba da ba da gudunmuwarsu kamar yadda aka saba. A yau ɗin nan an soma ne da wato ofishin Canal Plus, wanda ya kawo cak na kuɗi na kimanin jika 893 da dala 110. Kuɗi ne waɗanda yake tattarowa a cikin wato kuɗaɗe na sayan layi da mutane suke yi da ake kira abonnement a turance, yake ɗan tsatsakurowa kamar yadda doka ta ba da. Su ne suka haɗa kuma suka zo suka hannanta su ga hannun gidauniyar ceton ƙasa. Waɗansu sauran 'yan ƙasan suma da suka ba da gudunmuwarsu da kuma ofisoshi sun yi tsokaci kamar haka bayan sun ba da gudunmuwar.
Ni suna na Aminata Munkaila, ni ne présidente de grand shugaba Grande Dame Ozide. Mu ne mun ɗauki niyya mu zo wurin Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. Mu taimaka 'yan gari, parce que mu ma 'yan gari ne. Saboda wannan ne muke to sai mu ma mun kawo taimako mu. Jika 125 mun kawo mu ba Fonds de solidarité pour la refondation. Kenan mun ɗauki niyya mu yi sensibilisation mutane. Kenan ko parce que mu 'yan gari ne. Kenan dole ne sai mu kawo wannan. Mu ɗauki niyyar mu ne mun kawo da kanmu ne mun kawo, mun zo wurin Fonds de solidarité.
Salamu alaikum. A madadin hukumar ARCEP da Darakta Janar kinta Kanal Major Shebu Idrisa da muke wakilta, mun zo ba da wannan takarda ta kuɗi mai kimanin miliyan 60 da jika 445 da dala 40 ba tamma biyu. Wannan kuɗi mun ba da su ne a matsayin gudunmuwa na watan Yuli wanda ya shuɗe. Kuma wannan gudunmuwa an ba da ta ne a bisa kan dokar oda mai lamba 2023 da 13 ta 11 ga watan Oktoba, wanda ta tanadi kasahi kashi 10 na kuɗaɗen shiga na ARCEP wanda za a ba wannan asusu. Kuma ARCEP, kamar yadda ta saba, a wannan karan ma ta hanyar wannan gudunmuwa ta sake nuna cikakken goyon bayanta da jajircewa wajen tsaron ƙasa da kare martabar Nijar.
Sunana Muhammadu Abu, ni ne Surveillant Général na Maternité Issaka Gazobi. Ga ni tare da gestionnaire ta Maternité Issaka Gazobi. Yau godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yau ga mu cikin babban ofishi na babban asusu na ceton ƙasa, ko in ce babban gidauniya, ofishin gidauniya na ceton ƙasa. Yau abin da ya kawo mu nan ga kaya ne na aiki, kaya na tiyata, na aiki masu na kula da lahiyar mata da ɗiyansu. Yau shine wani mai jan ƙoƙari ya ba da, shine yau aka kirawo mu za mu karɓa saboda mu yi amfani da shi a can Maternité Issaka Gazobi.
To, da sunan shugaban Maternité Issaka Gazobi, da sunan duka ma'aikatan Maternité Issaka Gazobi, da sunan 'yan malati da kansu, muna nuna matuƙar godiyarmu ga wannan babban asusu na ceton ƙasa da shi da ma'aikatan shi. Ko muna miƙa godiyarmu ga shugabanni na ƙasa bisa ga jan ƙoƙarin da suke yi na taimaka ma lahiyar al'umma. Kuma ina kira ga jama'a, wanga kaya da muke samu, muna godiya, kuma muna kira da jama'a su ci gaba da ba da taimako, a ci gaba da ba da gudunmuwa. Kaya ba sai kamfani ba, ba sai ma'aikata ba, kowa da kowa ɗan ƙasa da na ciki da na waje yana iya kawo jan ƙoƙarin shi a wannan babban asusu na ceton ƙasa. Saboda kuna ganin jan ƙoƙarin da suke, banda fannin lafiya, banda fannin tsaro, ana kula da fannin lafiya. 'Yan magana suka ce sai da tsaro ake lafiya, kuma sai da lafiya ake tsaro. Muna kan jan godiya, kuma za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara gode ma ita shugaban wannan babban asusu na ceton ƙasa da ita da tawagarta bisa ga jan ƙoƙarin da suka yi. Ba so kaɗai ba ne suka kawo gudunmuwarsu bisa ga Maternité Issaka Gazobi, sun sha kawo muna gudunmuwa. Jama'a, mun gode, kuma muna jan kira a ci gaba da ba da gudunmuwa.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan labari shi ma marar daɗi, wanda kamar yadda kuka sani a kwanakin baya akwai waɗansu hotuna da sun ka dinga yawo a yanar gizo a social media na wasu 'yan Nijar da aka ƙona a ƙasar Algeria, waɗanda suna cikin ramu na gina zinariya. Sai wato hukumomi na ƙasar Algeria, 'yan sanda suka zo suka zuba musu isansi, suka kinna musu wuta. Daga cikinsu wasu sun riga mu gidan gaskiya, waɗanda kuma suka jikita su ne ake ci gaba da yi ma magani. Su ne a ranar jiya suka samu isowa a garin Arlit, inda suka samu kyakkyawan tarbe daga préfet na gundumar Arlit da kuma sauran magabata, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto. Idan kuna tune, hotunan waɗannan bayin Allah da suka ƙone a ƙasar Algeria a wurin gidan zinariya sun sha yawo a social media na yanar gizo a makonnin da suka gabata. Su dai waɗannan 'yan Nijar asalinsu 'yan yankin jihar Maraɗi ne. Dalilin da ya sa kenan a ƙarƙashin inuwar magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'armée Abdourahamane Tiani, préfet na gundumar Arlit cewa da Kanal Almustapha Usman, tare da ban hannun shugaban ƙungiyar magina zinariya na Arlit Alhaji Ibrahim Mamudu, suka yi ruwa suka yi tsaki har su waɗannan bayin Allah suka shigo hannunsu a nan gida Nijar. A ranar jiya ne aka tarbe su a asibitin garin Arlit, inda Dokta Hayatu Malam Muhammadu ke kula da su. Da jin haka, préfet na gundumar ta Arlit Kanal Almustapha Usman ya tada wata tawaga tare da rakiyar shi Alhaji Ibrahim Mamudu, inda suka je a asibitin domin ganin su waɗannan majinyata da kuma jajanta musu da ƙara musu ƙwarin gwiwa akan jinyar da suke yi, da fata Allah Maɗaukin Sarki ya ba su lafiya. Ga dai bayanin da Malam Halilu Ɗan Narba, ɗaya daga cikin waɗanda suka kula da jinyar su waɗannan ƙonannin, ya yi mana.
Ni dai ne waɗannan yara da ake ba da labarin su cikin réseaux sociaux kin nan, wanda aka ce an toye ƙasa Alger. To ni ne da muka samu labari, ni na tahi wurin jiyarsu. Da na je wurin jiyarsu, muna nan muna jiyarsu, muna jiyarsu tare da sa hannu na hukumomi waɗanda a can ƙasar Alger na Nijar. Su ne muka samu daɗa Allah ya ba mu dama suka sanyo mu mota muka to har muka zo nan ƙasar Nijar. Yanzu ga muna Arlit. Cikin ikon Allah kuma hukumomi wa'anga na nan Nijar sun kama mu da hannu biyu, kuma insha Allah sun ce za su aika mu gida lahiya lahiya. Muna nan tare da Alhaji Ibrahim. Kuma mun gode ma Abdurrahman Tchiani da duk inda 'yan ƙasar shi suka yi kuka yana jin kukan, yana jin wannan kukan.
Daga nasa ɓangare, Alhaji Ibrahim Mamudu, shugaban ƙungiyar magina zinariya na Arlit, wanda a ƙarƙashin tallafinsa ne aka samu damar ceto waɗannan bayin Allah, ya jinjina ma préfet na gundumar ta Arlit da kuma sauran magabatan ƙasa da suka ba da gudunmuwa ta musamman har aka samu aka ceto waɗannan talikan.
Yau shine dangance da wannan bidiyo da ya yawo bisa réseaux sociaux, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, abin nan ya taɓa shi, kuma ya ba da umarnin a lokacin nan duk inda labarin mutanen ga yake ya kamata a same shi. A lokacin nan Ministre na waje Ya'u Sangare da su da Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur na cikin garin Alger sun ka ba da ƙoƙari na musamman na tabbatar da wa'inga yara cikin wani irin hali suke. Dangance da haka nan, yaran ga mun samu labarin su yau ga su nan cikin garin Arlit. Kamar yadda kuka gani, mai girma préfet na garin Arlit ya zo da shi da tawagar shi, sun yi ziyarar su, kuma mun tabbatar da lahiyar su a wanga lokaci da ake ciki. Don dangance da haka nan ne wagga gwamnati mai albarka take kira ga duka matasa su riƙa zama cikin gida suna neman aiki. Kuma yau wa'inga bayan Allah ya zama wa'azi ga abin da ya faru gare su ga zuwa gaba. Don saboda haka muke kira ga matasanmu na Nijar su zamna cikin gida. Wagga gwamnati mai albarka da Allah ya kawo ta, gwamnati ce mai tausayin talaka, gwamnati ce mai tausayin talaka fiye da yadda mutane ba su tamani, saboda duk inda talaka ya kuka sai ta nemi ta san menene ya faru. Don kenan saboda haka kullum muke gai da babban murya, mutane su zamna gida su nemi arzikinsu. Nijar ma akwai arziki. Wannan abu shine yake ƙara mana gwiwa kullum in mun ka samu mu labari. En tant que yau ni ne président na comité de soutien na Arlit, muke ƙoƙari duk inda muka samu wanga labari mu bi hanyoyin da mu ma za mu iya kawo gudunmuwarmu en tant que 'yan ƙasa. Yara wa'inga na jihar Maraɗi ne, yau ga su nan hannun hukuma, hannunmu a cikin garin Arlit, kuma za mu kama jan ƙoƙari iyaka inda yau za mu sallama su ga zuwa jihar Maraɗi.
Mu tuna muku da cewa dai su dai waɗannan matasa 'yan Nijar da suka ƙone a ƙasar Algeria a wurin gina zinariya, da can su shidda ne, uku sun riga mu gidan gaskiya, ɗaya kuma bai ƙone sosai ba, ya samu sauƙi. Waɗannan ragowar guda biyun su ne suka ƙone ƙwarai, kuma su ne aka samu damar cetowa, waɗanda a halin yanzu suke ci gaba da jinya a asibitin ta Arlit a ƙarƙashin kula ta musamman ta Alhaji Ibrahim Mamudu, da ya ɗau nauyin maganinsu da abincinsu da sauran ɗawainiyarsu gabaki ɗaya har zuwa lokacin da za a samu a saka su motoci a maida su a gida a Maraɗi a kusan danginsu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya koro musu da sauƙi. Masu kallonmu da sauraronmu, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki zai koro mu waɗannan bayin Allah sauƙi, ya kuma tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya sa kiraye-kirayen da aka yi zuwa ga matasa na su tsaya cikin Nijar su nemi arziki da dukiyarsu a nan cikin ƙasa. Kasancewar ƙasar mu Nijar ƙasa ce mai arziki, wannan kira ya shiga kunnuwansu kuma su yi amfani da shi. Da wannan kyakkyawan fata muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sake sada mu da alheri a wani shirin na gaba.